Za ta fara kashe kuɗaɗen Eco a cikin shekarar 2027 nan da 'yan watanni kaɗan masu zuwa. A lokacin da ƙasar Afirka ta Kudu take ma wasu al'umma na ƙasashen Afirka ta Yamma kamar Najeriya da Ghana kora marasa daɗin ji. A lokacin kuma take shirin kyautata alakarta da ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda aka turo babbar tawaga wadda ta gana da ministan cikin gida Janar Tumba Muhammad a ranar yau a ofishin shi. Kwarai da gaske daidai ne abin da kunnen ku ya ji. Ƙungiyar Raya Tattalin Ƙasashen Afirka ta Yamma ta bayyana cewa shekarar 2027 ita ce shekara wadda take kyautata zaton za ta fara amfani da kuɗaɗen Eco, kuɗaɗen haɗin gwiwa wanda ƙasashen na Afirka ta Yamma suka yi na'am za su fara kacewa a cikin shekara mai kamawa. Hakan ya zo ne bayan da ƙungiyar ta gudanar da taronta na 69 a ƙasar Sierra Leone a ƙarshe ko kuma a ranar Asabar zuwa Lahadin da ta gabata. An bayyana cewa wannan zama yana da alaƙa da yadda ƙungiyar take diba hanyoyin da ya kamata ta bi domin samar da kuɗaɗenta na bai ɗaya, musamman na mambobi na cikin ƙungiyar raya tattalin ƙasashen na Afirka ta Yamma. Baya da haka kuma an bayyana cewa za a gina babban banki ko kuma Central Bank, wanda shine zai ringa kula da shige da fice da hauhawar farashi ko kuma yanayin ƙarfi da darajar kuɗaɗen a ƙasashen duniya. Wata hanya wadda ƙasashen suke gani ita ce babbar ƙofa ko hanyar da za ta girka tattalin arzikin ƙasashenta. Baya da haka kuma sun bayyana cewa wannan kuɗaɗe za su zamanto a ƙarƙashin kulawar ƙasashen Afirka ba tare da tsoma baki ko katsalanda na wasu ƙasashen yamma ba, kuma babu yanda za a yi siyasa ta yi tasiri a cikin kuɗaɗen wannan. An bayyana cewa akwai shiri na musamman da aka yi wanda ake kyautata zaton babu wata ƙasa daga cikin wannan mambobin wanda za ta iya kuɓuce ma wannan shawara ko tsari da aka yi a wannan shekarar ta 2026 idan har ya kasance guri ko muradin ƙasashen ya tabbata. Sai dai inda gizo ke sakar shine wasu hanyoyi ya kamata a bi domin samar da kuɗaɗen cikin gaugawa, kuma ya kasance kuɗaɗen suna da mahimmanci da daraja kamar yadda wasu kuɗaɗe na bai ɗaya na ƙasashen duniya suke da ita. A shirye-shiryen da ƙasashen suka ɗauka shine ci gaba da kula da abubuwan saye da sayarwa daga cikin ƙasashen na Afirka ta Yamma, kuma za a ɗauki tsatsauran matakai akan duk wasu hanyoyi da ake ga za su iya kawo cikas ga maradai ko kuma haɓakar hauhawan farashi ko kuma rugujewar ƙarfin kuɗaɗen idan har aka ƙaddamar da su. Akwai bayanai wanda suke nuni da cewa wannan shiri, kamar yadda aka bayyana a hukumance, an ɗauki matakai daban-daban wanda ake kyautata zaton mawuyacin abu ne ya kasance wannan tsari ya ruguje. Sai dai kuwa akwai abubuwan da ya kamata a diba a cikin wannan tsari. A tun shekarun da suka gabata, idan ban mance ba shekarar 2019 da wasu shekaru makamantan wannan, akwai makamancin wannan maganganun inda har sai da aka ba da wa'adi na kan cewa ga lokacin da kuɗaɗen za su fara aiki, wanda wasu suka yi jira ko tsimayi ganin cewa wannan kuɗaɗen an ƙaddamar da su. Sai dai hakan bai yiwu ba biyo bayan siyasa da wasu ababe wanda suka ruguza wannan al'amari. Amma a halin yanzu an bayyana cewa siyasa ba za ta yi tasiri a wannan ƙuduri na shugabanni na ƙasashen Afirka ta Yammar wanda suka ɗauka da zummar kawo ci gaba da kuma daidaituwar saye da sayarwa ga cikin ƙasashe na Afirka, kamar yadda wasu ƙasashe suke cin moriya da arziki wanda suke da shi na matsayinsu masu rayuwa a yanki ɗaya. Amma fa akwai abin dibawa a cikin wannan tsari, shine kasantuwar wasu daga cikin jagorori na ƙungiyar ta ECOWAS a halin yanzu suna kashe mabambantan kuɗaɗe, kamar tarayyar Najeriya wadda take kashe naira a cikin gida, haka zalika ƙasar Cote d'Ivoire wadda take kashe kuɗin Faransa a cikin gida, sai kuma ƙasar Ghana wadda take kashe kuɗin Cedi a cikin gida. Ina makomar kuɗaɗen su? Bayanin bai bar mutane a cikin duhu ba, ya bayyana cewa duka ƙasashen da suke kashe wasu kuɗaɗe za su daina amfani da kuɗaɗensu a duk lokacin da aka ƙaddamar da kuɗaɗen a hukumance. Wannan shine hanyar da za a bi domin riƙe daraja da kuma tabbatar da kuɗaɗen ba su karye a idon duniya ba da kuma ƙimar ta tsaya daram ba tare da yawa. Kuma faɗa tana saba ma aiki ga shugabanni na ƙungiyar ECOWAS, wanda hakan ta faru so tari a cikin abubuwan da suke bayyanawa ko irin shirye-shirye da tsare-tsaren da suke bayyanawa a matsayin wasu muradan ababe wanda ƙasashen Afirka za su amfanuwa da shi. A ganin ku wannan ma za ta kasance haka kawai zai tafi a matsayin jawabi ko labari wanda za ya iya yin trending a kafofin yada labarai, ko akwai alama wadda za su iya kaddamar da shi? Idan ba ku mance ba, wannan yana daga cikin babban buri na shugabanni na ƙungiyar AES, samar da kuɗaɗe na bai ɗaya wanda aka bayyana cewa za a iya kaddamar da su a kowane lokaci. Amma a halin yanzu maganar da shiru ake ji, babu wani sabon labari akan wannan batu. Shin kuna gani ƙungiyar ECOWAS za ta iya zawa ta yi ma ƙasashen AES yankiya, ko kuma dai kawai shugabannin AES sun yi nikimo ne domin ba duniya mamaki akan wannan batu?
Ku bayyana ra'ayinku. Kamar yadda masu iya magana suka ce, a duk lokacin da kake so ka yi daraja ko kima a wajen ɗan adam, to ka bayyana ko nuna mishi cewa baka damu da komai daga gare shi ba. A lokacin zai mutunta ka kuma ya ɗauke ka da daraja. A lokacin da wasu ƙasashe na Afirka suke ƙoƙarin zamnawa da jagorori na ƙungiya ko ƙasar Afirka ta Kudu domin samo masalaha akan yadda za a samu daidaito akan matsala ko kuma irin tozarci da baƙi masu zaune a cikin ƙasashen ƙetare suke fuskanta a cikin ƙasar. A lokacin kuma ƙasar ta Afirka ta Kudu take ci gaba da faɗaɗa alaƙarta ko neman kyautata alaƙarta da ƙasar Jamhuriyar Nijar. A ranar yau wata tawaga ta musamman daga ministoci ko jagorori na ƙasar ta Afirka ta Kudu suka kawo ziyara ta musamman, inda suka zanta da ministan cikin gida Janar Tumbo Muhammad akan yadda za su kyautata alaƙar su akan abin da ya shahi batu da kuma masayar fasaha ko ƙwarewa ta batu na jami'an tsaro kamar yadda aka bayyana. Wannan tawaga ta zo kai tsaye inda suka zanta da shugaba na wato ministan cikin gida ko kuma ɗaya daga cikin jagorori na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wannan kuma yana nuni da cewa ƙasar ta Afirka ta Kudu akwai muhimman ababe wanda take so ta amfani da su da ƙasar Jamhuriyar Nijar. Baya da haka kuma tana so ta ga ta faɗaɗa alaƙarta da wasu matasan ƙasashe masu tasowa wanda suke ganin cewa alaƙar su da ita za su iya amfanar da su tarin ababe a nan gaba ko kuma tun a halin yanzu. Wannan shine babban matsayi da daraja wanda ƙasar Nijar take da shi wadda ta sha bamban da wasu ƙasashe na Afirka a halin yanzu. Aiki baƙon rago. A ranar yau 22 ga watan 7 shekarar 2026, wato Major Colonel Major Salisu Mamman, minista na gine-gine na ƙasar Jamhuriyar Nijar, ya ƙaddamar a hukumance wani katafaren aiki wanda ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta amfani da shi a rijiyon Kintawa. Kamar yadda aka bayyana, babban aiki na shimfiɗar da hanyar titi ko kwalta mai tsawo na kilomita kimanin 115 a rijiyon Kintawa ta yankin Tsarmawa da kuma Tawa. Ita ce aka kaddamar a yau a hukumance, wadda shi Colonel Major Salisu Mamman shine ya jagoranci kaddamar da fara aikin a hukumance. Tsawon lokaci mutanen Tawa sun sha bayyana aniyarsu kan cewa ya kamata gwamnati ta gaugauta gyara musu wannan hanyar ko kuma sabunta ta, duba da yadda ake fuskantar ƙalubale daban-daban a samarta. A wannan lokaci gwamnatin CNSP ta kira kuma ta amsa. An bayyana cewa nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan wannan aiki za a kammala shi cikin ƙanƙanin lokaci da inganci. Da alamu jagororin gwamnatin CNSP suna fusace da wasu kalamai da wasu shugabanni suka yi kan cewa hatta da hanyoyin titi ko kwalta na ƙasashenmu wasu ne suke zuwa suke mana. Wannan dalilin ne ya sanya a halin yanzu suke so nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan ya kasance a ƙasar Nijar babu hanyar birji, baki ɗaya ta zama kwalta.